Biyo bayan da 'yan bindiga suka kai hari tare da sace mutane sama da 20 a wani masallacin ƙauyen Mai Gaji da ke ƙaramar hukumar Funtuwa a jihar Katsina, a yankin Yalwa kuma da ke ƙaramar hukumar Bali a jihar Taraban, kashe babban limami 'yan bindigan suka yi tare da sace babur ɗinsa da kuma arcewa da allon da ya rubuta domin zuwa addu'ar saukan karatu da suka gayyace shi, inda wasu 'yan bindiga suka mika masa goron gayyata da nufin ya zo ya yi musu addu'ar saukan karatu a wani yankin, lamarin da ya janyo suka kashe shi, suka koyi awon gaba da allon da ya rubuta na saukan karatun. Daga bisani kuwa suka arce da babur da ya taho da shi, kamar dai yadda mai anguwan Yalwa Malam Yakubu Yusuf ya shaida min cewar suna da masaniyar gayyatar da aka yi wa wannan limamin, inda daga bisani kuwa aka kashe shi, aka koyi awon gaba da allon da ya rubuta da kuma babur ɗinsa.
Mun yi sallan isha'i da shi malam limami nawa, ita min to kun Allah kai mu gobe an kira shi saukan Qur'ani. Sai samu ce min wallahi to shi ya riga rubuta Allah din ma sai ya riga ɗauki alƙawari. Gari ya waye, muka yi sallah, muka yi addu'a masallaci, muka yi addu'an zaman lafiya, muka rabu da shi. Ya fita ya tafi, aka za ka ce mana malam ya tafi, ya tafi, amma akwai kamar malam ya suka ma falalo wanda suke da abokan tafiyar su an dawo da su baya. Ya yi wani gawa amma gawan malami, amma gawan malami.
Su ma dai a nasu ɓangaren, ɗaya daga cikin yan uwan malamin da aka kashe sakamakon gayyatarsa da aka yi domin zuwa saukar karatu, mai suna Malam Falala Yalwa, wanda ya ce:
Na gaya ma tafiyar namu dama tare muna jiran sa a nan, kuma da ya zo tsaya ba ana ta ya wuta biyo shi a baya. Sannan da muka je can sai aka tsare mu kawai. Ko kuma sai ma kafin nan akwai yaron da ya gaya mana cewa ya ce idan ya haye kwari zai jira.
Eh, shi malamin kenan.
Yawwa, to da muka haye kwari din kuma bai jira mu din ba, mu gaishe ko ma dan ba to kenan sai kuka yi kwana kawai.
Malam Muhammadu Yakubu Yalwa kuwa na ɗaya daga cikin waɗanda suka take wa malamin baya domin tafiya gurin wannan addu'ar saukan karatun, amma dai mashin ɗinsu ya samu matsala, suka tsaya domin gyarawa, shi ko malamin ya wuce gaba, wanda ya ce:
Sai faru da ƙarshe ko na dawo gida bai can ga wancan labarin na ta faɗa can, na zo gida na zauna, sai in ji an ce mai anguwa na kira na. Na fita na je ban sami anguwa sai ga wani abun kuma yana ta kuka, ce me ya faru? Ina ta kuka, ce me ya faru ne? Ina ta kuka, ce ya mutu ne? Ce ne eh.
Anya kuwa rundunar 'yan sandan jihar Taraban suna da masaniya akan akwai wannan lamarin? Tambayar kenan da na yi wa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban SP Abdullahi Usman, wanda ya ce sai sun nutsa bincike kamun su gano wannan matsalar. Anguwan Yalwa da ke yankin Jatau a karamar hukumar Bali a jihar Taraban yanki ne da a kwanakin baya wasu 'yan bindiga suka kashe mazauna wannan yankin da yawansu ya kai 12 da kuma arce musu da dukiyoyinsu da dama.